أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A halakar da ta gabata mun tsaya akan cewa akwai wasu dalilai da wasu sabubba da za su iya sawa ta dalilin su zama da cewa ka sauke azumi, cewa za ka rama nan gaba, ko kuma mutum ya sauke azumi, ramuwan ma ba zai rama ba. Waɗannan waɗanne dalilai ne? Allah subhanahu wata'ala yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda yake fa man kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku bashi da lafiya, ma'ana azumi ya wajaba a kansa, musulmi ne, baligi, aqili, to kuma sai rashin lafiya ya kama shi. Rashin lafiyan nan idan bai yi azumin, idan yayi azumin nan ba, wani ma ba zai ma san cewa watan azumin ya shigo ba, saboda hali da yake ciki na jinya, bai ma san azumin ya shigo ko bai shigo ba. Saboda kaga wannan babu magana azumi a kansa. Wani gashi ya san cewa azumin ya shigo, amma yana shan maganin da likita ya riga ya ɗora shi akan cewa zai sha magani bayan awa uku uku ko bayan awa huɗu huɗu. Idan ya ƙi shan maganin nan, rashin shan maganin nan zai ja masa wata illa, ko jinkirin warkewa ciwon, ko kuma ƙaruwar ciwon, ko kuma ma ƙin warkewa gaba ɗaya. Saboda haka ya shiga cikin babin wanda Allah subhanahu wataala yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama a wasu kwanakin waɗanda ba wannan ba. Wanda yake kuma mara matafi ne fa, wanda yake matafi daga nan zai wata tafiya, tafiya wadda za a lissafa ta, za a siffanta ta a matsayin tafiya. Malamai suka ce ya za ka gane tafiya? Za ka iya gane ta daga cikin hanyar da za ka iya gane tafiya shine daga cikin al'urf, al'ada, al'ada al-muhakkama, in ji malaman usul fiqh suka ce al'ada al-muhakkama. Idan aka ce wane ya tafi unguwa, ya tafi waje kaza, shin za a kawo cewa wani nan yayi traveling ne, yayi tafiya ne, yayi balaguro ne, ko za a kawo ya je unguwa ne? Saboda haka abin da al'ada ta hakkama cewa da shi za a yi hukunci. Idan aka gane ana cewa wane ya tafi Zaria daga Kano, an san yayi tafiya ne ko an san ya je unguwa? A'a, wane daga nan unguwar Nasarawa aka ce ya tafi Rijiyar Zaki, ya yi tafiya ne ko ya je unguwa ne? Saboda haka wannan zai iya baka hukuncin cewa a san cewa tafiya yayi wacce zai iya sauke azumi ko ba zai iya sauke azumi ba. Saboda haka tafiya tana ɗaya daga cikin dalilan da yake saka mutum ya sauke azumi, duk da cewa tafiya takan iya yiwa cikin jirgi ne, takan iya yiwa cikin mota mai AC ne, takan iya yiwa kowane irin hanyoyi na zamani waɗanda aka samu yanzu. Aka ga mutum ya yi tafiyan ma ya ma fi wani wanda yake zaune cikin kwanciyar hankali, saboda yanayi da ake samu na aka samu na ci gaba da zamani da sauransu. Saboda haka wasu malaman suka ce suna ganin cewa ba wai an ce ba wai koda da cewa duk da cewa an samu wannan sauƙe-sauƙen, to kuma wannan damar da Allah subhanahu wataala ya faɗa na cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, har yanzu tana nan, har yanzu wannan dama tana nan. Saboda haka insha Allah za mu kwana a nan, in mun zo halaka ta gaba insha Allah daga nan sai mu ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.